Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Jami'ar tsaro, kashi na 51. Wallahi ni dai sai Allah ya saka mu. Ya za ka ta azabtar da ni kana ta sa ni aiki kawai don na faɗi gaskiya. AA ya saki baki yana kallon ta cikin mamakin zancen ta ya ce, "Wato bakinki ba zai mutu ba ko? Kuma ni ne mugun ko? Wato yanzu ma dare ne ke ƙara faɗa ko?" Ruki ta je da kanta gefe tana kuka ƙasa ƙasa. Ya ce on a serious tone, "Don Allah karki ga abin da zan miki." Daga haka ya wuce ofis ɗinsa. Ruki kefa kanta yi a gaban tebul ɗin gabanta ta fashe da kukan tausayin kanta. Ta fi minti 20 tana wannan kuka ta ji wayar tana ringing. Ta jawo ta duba ta ga namba ne. Kamar ba za ta ɗaga ba, har ta katse ya ƙara kira. Sai ta kusan tsinkewa sannan ta ɗaga ta kai kunne. Ta yi shiru tana sauraron mai kiran. Wata murya ce ta ji an yi mata sallama da ita. Ta amsa da shaƙaƙƙiyar murya. Daga ɗaya ɓangaren ya ce, "Barkanki da wannan lokaci, zinariyata." Ruki ta yi sakari tana jin sa tana mamakin waye kuma wannan. Ta ƙara duba wayar ta ga dai namba ce, kuma bata san me namba ba. Ta maida kunnenta ta ce, "Waye akan layi?" Ya lamshe idonsa, yana jin yadda muryar ta ki ƙara ruwa masa wutar santa a zuciyarsa. Ganin an yi shiru sa ta ce a fusace, "Zan kashe wayata idan ba za yi magana ba." Yayi saurin cewa, "I'm sorry my heartbeat, but dan Allah idan kin ji wane ne kar ki kashe waya. Ba maka wannan alƙawarin ba, na ƙara faɗa kai wane ne?" Yayi murmushi ya ce, "Amir by name." Ruki ta ce, "Ban gane ba." Yayi murmushi ya ce, "Wanda kuka je gidan magana ki da ƙawarki a nan." Take Ruki ta gano shi. Bata mamaki na yi samu lamba ɗinta ba, domin ta san Hanan ce za ta yi mata wannan aikin. Ya ce, "Na san zaki mamakin kiran ki da ne ko?" Ruki ta yi shiru ya ci gaba da cewa, "Wallahi na kasa jurewa ne tun ran da na fara ganin ki. Na ji gaba ɗaya na rasa nutsuwata. Please Rukayya, don Allah ki bani dama. Wallahi ina matuƙar ƙaunar ki, ki taimaka min." Ruki haɗe rai ta kamar yana gabanta ta ce, "Don Allah malam ka yi haƙuri, ni ina da mijin aure." "Ban yadda ba, da ƙawarki za ta faɗa min. Don Allah ki yi haƙuri ki bani dama ko ya take. Please ni ma ka yi haƙuri, sai an jima." Daga haka ta kashe wayar. Tana jin yau sai ta yi wa Hanan wulaƙanci. Wato da ta ce kar ta bashi lamba ɗinta sai da ta bashi, ta yi kwafa. Iya da ya fito da mun zuwa masallaci domin tana cikin wayar ya fito sai tafi masallaci. Ya ji wani abu a cikin wayar da take yi amma ba duka ba. Ya kalli fayil ɗin da ya ajiye mata, ya ga ko taɓawa ba ta yi ba. Yana gyara hannun rigarsa farar top ɗin ya ce, "Wato biki abin da na saka ki ba ko? Ke kama soyayya ko? Sai yamma a ofis ɗina don ki raina ni ko?" Ruki ta kalle shi ta ce, "Ni ba soyayya nake ba. Idan kuma haka ji to." Iya ya ce, "Ki ci gaba da abin da ke tunda ke baki da kunya. Ina faɗa magana kina mai damu? Zan je masallaci na dawo. Dan Allah in da in tarar baki fara min aiki na ba. Ki ga yadda zan yi da ke. Silly girl kawai." Daga haka yi hanyar ƙofar fita. Ruki ta bi shi da harara tana kunkuni ƙasa ƙasa. Kwanci tashi babu wuya a wurin Allah. Har dai yau ya kasance saura kwana 2 a koma shari'a su Alhaji Sanusi da Babaji Ali. Suna can a prison. Idan kuka kalle su, sai sun baku tausayi saboda da suka fita a hayyacinsu gaba ɗaya. Ko a gidan prison ɗin ma, sun haɗa waɗanda suka taɓa zalunta shekaru kusan 3 kenan. Kuma ga ya fi su rashin mutunci domin tsaba ta ƙarirancinsa a cikin prison ɗin ma shine sarkin gidan. Tunda ya ga an kawo su Alhaji Sanusi gidan ya buɗe musu wuta, yake zalunta su da zagin su da hantarar su. Ko ba komai ne ya jawo hakan ba sai a sanadiyar siyasar su Alhaji Sanusi a kawo shi gidan prison ɗin nan. Gashi yau yana shekara ta 3 a cikin prison ɗin, amma bai fita ba. Babu kuma wanda ya zo ya beli ɗinsa a cikin su. Ya ɗauka mutum da a sanadin siyasar su Alhaji Sanusi aka kama shi, ya ɗauka ma za su sa a fito da shi. Duk da akan siyasar su ya kisan kai. A lokacin da suke bangar siyasar su Alhaji Sanusi ne. ‘Yan dabar su da suke sawa suke sace akwatunan zaɓe, sannan su tarwatsa taro. Shi sarkin gida kisan kai yayi, ya sari wani ejen na wurin zaɓen da suke tarwatsawa. Shi da polis suka kama shi a kawo shi prison ɗin nan. Da yake sa Alhaji Sanusi manya ne, nuna suka basu ma san shi ba. Ya ɗauka za su zo daga baya su sa fito da shi, amma ya ji shiru har yau. Wannan abu da suka masa ya yi matuƙar ɓata masa rai. Amma duk da haka bai sare ba, domin gani yake ba za su taɓa watsar da shi ba. Za su zo su fitar da shi. Duba da a sanadiyar siyasa su aka kama shi. Kuma ai su ne suka saka shi ba wasu ba. Tun yana saka ran yau gobe har ya fidda ransa Alhaji Sanusi za su zo su fitar da shi. Kuma dama ya kullace su domin ya sa a ransa duk ranar da ya fito daga gidan yarin nan wallahi sai ya yi ajalin su Alhaji Sanusi. Sai gashi yana zaman zaman su an kawo mai su har inda yake zaune. Gashi kuma ɓangaren su a kawo su Alhaji Sanusi. Shi ne batun daga nan ya sako su a gaba da suka su aiki. Shi ne ya ce su yi masa tausa, gyaran gado, shara, ko kuma ya ce su yi masa wanki. Gashi ya talo musu har manyan prisoners ɗin, ya ce su ne za su yi musu wanki. Ko kuma ya ce ba za su yi barci ba, guga kayan su za su kwana suna yi. Gashi fa yaro ne amma sai iskanci fal ciki, kowa tsoron sa yake ci a gidan. Har su kansu gandurobobin baya ƙyale su idan suka masa.
Farko Alhaji Sunusi nuna ya ma raina masa hankali, ya ce shi zai sa aiki, kuma gane yake zai fita daga cikin prison ɗin tunda akwai abokanansu 'yan siyasa wanda suke mutunci da su. Yana saka ran za su zo su fita da shi. Shi yasa farko da sarkin gida ya fara saka shi aiki, ya nuna mai bai isa ba. Aiko sai yaran sarkin gida suka yi kansa suna duka kamar Allah ne ya aiko su. Babu wanda ya kawo mai ɗauki cikin ma'aikatan bare ma yaran, domin duk yaran sarkin gida ne, domin su a gurin su daga taɓa sarkin gida gara ka taɓa su. Sai da sa kusan sumar da shi sannan sarkin gida ya ce su rabu da shi. Ya kalli Alhaji Sunusi da ke sauke numfashin wahala yana hawaye kamar me. Sarkin gida ya ce, "Wannan kaɗan ka gani, ai na gidan nan baya taɓa saɓa min umarni. Idan ko kai yanzu zaka ji duka, ka tashi ka min tausa tun kafin su ƙara naɗa maka wani dukan." Alhaji Sunusi ya shigo ya ƙi tashi yana kallon sarkin gida. Gani yake ai kamar ya fi ƙarfin yin haka. Sarkin gida ya daka masa tsawa ya ce, "Za ka tashi ko sai na taso da kaina na sumar da kai?" Cikin yaran sarkin gida wani ya taso ya kan Alhaji Sunusi gadan-gadan zai dake shi. Ya ce cikin yanayin maganarsa, "Kai, har ka yi sarki ya saka ka baka ki?" Ya kalli sarkin gida ya ce, "Bar mana shi sarki, yanzu na mu soya masa kamanninsa." Ya faɗa yana wani gwaggwace baki. Sarkin gida ya wani kalle shi ya ce, "Rabu da shi babban saurayi, idan ya ƙi tasowa ka afka masa kawai." Alhaji Sunusi gani fa da gaske suke, ga ko yanzu ma ya ji jiki ya sa ya tashi cikin rawar jiki. Ya fara yi ma sarkin gida tausa. Abinka da wanda bai saba ba, tuni ji har ya fara gajiya. Tun yana daurewa har ya kasa yi. Sarkin gida ya wulla masa wata harara, ai jiki na rawa ya ci gaba da yi. Ya kalli Babaji Ali ya ce, "Kai kuma suna yi bacci zaka min fifita har gari ya waye, ka ji ko baka ji ba?" Babaji Ali cikin tsoro da rawar jiki ya ce, "Na ji sarkin gida." Ya wata mahaukaciyar dariya ya ce, Allah na gode maka da ka nuna min wannan rana. Wayo ni ne nake mulkar Sunusi shi da wannan babajan. Da sai dai su mulke mu, sannan su wulaƙanta mu. Kai Allah na gode maka." Ya kalle su ya ce, "Wallahi azaba ma yanzu ka fara gani, domin yanzu ba ku ga komai ba. Duk abin da kuka mun wallahi da sani zan rama, sunan ɗora muku nawa akai." Alhaji Sanusi ya ce cikin rawar murya, "Don Allah sarki ka yi haƙuri." Sarkin gida ya ɗaka masa duka a kafaɗarsa ya ce, "Haƙuri? Kai ka san kalmar haƙuri ne Sunusi? Lokacin da ka dinga saka miki son kai, idan muka kuskura ka dinga zagin mu kana ci mana mutunci, shine in zaka ce ne haƙuri? Kai da muke baka haƙurin a lokacin ka san shi ne?" Ya faɗa cikin tsawa. Alhaji Sunusi sun kai da kansa ƙasa. Sarkin gida ya ce a fusace, "Ka ci gaba kafin na sa maka dukan mutuwa." A jiki na rawa Alhaji Sunusi ya ci gaba da yi. Yana yana hawayen tausayin kansa da yadda rayuwa ta yi da su. Shi kuwa sarkin gida ya kishin gida sai lumshe ido yake yi. Yana jin daɗin yadda yake gara su Alhaji Sunusi. Haka Alhaji Sunusi suke shan wahala a wurin sarkin gida. Ya takura musu. Kwata-kwata baya taɓa bari su huta. Daga ya ce su yi masa wannan, sai ya ce su yi masa wannan. Har gadajensu da suke kwana a kai, sarkin gida ya ƙwace ya ce ba su isa yana kwana akan gado su ma suna kai ba. Ya ce daga yau kun da kwanciya a ƙasa. Babu yadda suka iya, a ƙasa suke kwana cikin wannan uban sanyin tiles ɗin. Sun yi wata muguwa rama kamar me. Gashi kaf cikin 'yan prison ɗin babu wanda yake kula su, bari ya tausaya musu. Domin duk yaran sarkin gida ne. Kai sarkin gida idan ya ga dama ma, sai ya ce su Alhaji Sunusi su za su yi aikin da aka ba su na rana gaba ɗaya. Kuma dole su yi, idan ma bai yi ba, wallahi sarkin gida da yaransa sun yi ta dukan su kenan. A ɓangaren barista Shamsu kuwa, tiran da Malam Awolu ya sanar masa da abin da ya faru da Amina, ya ji mugun tausayinta ya kama shi. A ɗan wannan shekarun da take da shi, gane ke wannan abin ya yi mata nauyin da za ta iya ɗauka a kanta. Duk da a shekara ba za ta wuce 20 ba, zuwa 21. Tiran da suka rabu da Amina, tausayinta ya makale masa a zuciyarsa. Kowane motsi sai ya hango ta. Yadda ya ga ta rame ta yi baƙi, da dukkan alamu kuma ba da ɗan auren take ji ba. Duk da an ce mijin nata ɗan kidnapping ne. Haka da yake daurewa yake cire tunanin a ransa. Amma ya ƙudiri aniya insha Allah idan an kwana biyu zai taimaka mata ita da iyayenta. A ɓangaren Ruki kuwa da Amir ya takura mata da kira babu dare babu rana. Kullum a cikin kiranta yake. Gashi ba ta ɗagawa amma baya haƙura. Idan ta yi blocking ɗinsa sai dai take take ya ƙara kiranta da wata namba, domin sun yi haka da shi ya fara ƙirga. Har mamaki take da yadda yake sa sim kala-kala. Gashi ko a ofis ne ya dinga kiranta kenan kamar hauka. Rashin mutunci babu wanda bata masa. Amma da rashin zuciya irin tasa hakan bai sa ya haƙura ba. Domin wata ƙaunata Allah ya ɗora masa kamar me? Domin shi duk wani abin da take masa hakan bai sa ɗigon santa ya ko ɗaya ba cikin zuciyarsa. Ga yaron shi ma ya mugunta kura mata da sa ido. Ga aikin da yake saka ta kamar hauka. Ta rasa ya za ta yi da shi. Har mama ta samu ta faɗa mata cewa ya mai da ita ofis ɗinsa. Ta sa baki ta sa mai da ita ofis ɗinsu. Amma maman ta ce ai ta hakan da ya mata ya yi mata daɗi. Yau ma dai kamar kullum tana zauna a ofis ɗin wajen ƙarfe 4:30 na yamma. Har ma sun kusa tashi daga ofis ɗin tana aiki a laptop. Wanda ya yaron ne ɗazu ya kawo mata. Domin gaba ɗaya ranta ma a ɓace yake ta ji an yi nokin ƙofar ofis ɗin. Ta ɗaga kai ta kalli ƙofar.
Ganin ƙara knocking ɗin yasa ta ce, "Yes, come in." Tura ƙofar aka yi aka shigo. Ta ɗaga kai tana kallon wane ne. Ta ga Fina ce, ta yi mamakin me ya kawo ta headquarter bayan ta san ba nan take aiki ba. Sai dai idan za a yi general meeting ko kuma lecture ne take zuwa. Amma yau da yamma kuma ta zo, to ko dai wani abin ne wanda ya shafi aiki ya kawo ta. Sai ta kawo da tunanin har Finan ta shigo tana wani cin cingam. Ruki ta ɗauke kanta ta maida kan laptop ɗin gabanta. Domin Fina ‘'yan rainin hankali ce ta bugawa a jarida. Shi yasa ba sa yi da Hanan, domin Hanan ba ta son raini. Ita kuma Fina idan ta samu guri akwai ta da raina mutane. Ta ƙarasa kusa da ita ta ce, "Rukiya, na ganki a nan. Ina ofis ɗin naku yake kika zo nan?" Sai sannan Ruki ta ɗago ta kalle ta kamar ba za ta yi magana ba. Ji wani tambayar rainin hankalin da Finan take mata, sai kuma ta ce, "Nan aka dawo da ni." Ta faɗa tana kallon Fina ɗin domin ta tabbatar da abin da Hanan ɗin ta faɗa mata akan Fina ranar. Ai kuwa hasashen ta ya zama gaskiya, domin take fuskar Fina ɗin ta nuna kishi. Sai kuma ta yi saurin gyara yanayinta ta ce, "Ai shi kenan. Ko boss yana nan?" Ruki ta kalli ƙofar ta ce, "Eh." Cikin halin ko kula, Fina ta matsa ta ce, "Okay, thanks, bari in shiga." Ta matsa kusa da ƙofar ta fara knocking. Sai da ta yi kusan sau uku sannan AR ya bata izinin shiga. Ta yi wani murmushi sannan ta shiga har da rufe ƙofa. Ruki ta bi ta da kallo tana mamaki me ya kawo Fina ofis ɗin ya Arab kuma shi ma har da bata izinin shiga. Ko da yake kila dama ya san da zuwanta ne. Wata zuciya ta ce, "Ke kuma ina ruwanki da zaki damu? Kika sani ko akan aikin ne ta zo? Kila ya san da zuwanta shi yasa ya bata izinin shiga." Take ta taɓe baki ta ci gaba da aikinta. AA Arab kuwa yana ciki ya gama aikin da yake, yana kwance akan sofa da ke cikin ofis ɗin. Ya rufe idanuwansa amma ba bacci yake yi ba. Kawai dai ɗan hutawa yake yi. Wani knocking ɗin ma da aka yi duk ɗaukar Saruki ce ta kawo masa aikin da ya bata. Shi yasa ya bata izinin shiga. Shigo da Fina ta da ganta da yi ya saka ya saurin tashi zaune da kwancen da yake yana amsa gaisuwarta. Idansa akan ta yana mamaki me ya kawo ta ofis ɗinsa. Fina ta sunkuya da kanta ƙasa ta risina ta ce, "Sir, good evening." AARB ya kawo da kansa daga kallon ta ya amsa mata gaisuwar tata. Yana jiran ya ji me ya kawo ta ofis ɗinsa. Fina ta wani ɗago ta kalle shi ta ce, "Sir, kwana biyu, shi yasa na ce bari in zo in gaida kai." "Okay, thanks." Fina ta rasa me kuma za ta ci, domin Allah ya gani, wallahi mugun sun iya take kamar hauka. Domin ko bacci ba ta iya yi yanzu. Tun ranar da fara ganin shi, ta ji nutsuwar ta gaba ɗaya ta yi ƙaura. Shi ko AR har a lokacin da rashin daban yake kallon. Gan ta ƙi yin magana sai kama kama take yi, kuma da dukkan alamu ba wani abin ne wanda ya danganci aiki ba ne ya kawo ta. Ya sai ya haɗe rai ya ce, "Akwai wani abu ne?" Ta yi murmushin yaƙe ta ce, "Babu komai, sir." "Okay, thanks. Za ki iya tafiya." Fina ta murmushi ta ce, "Thank you, sir." Daga haka ta fita daga cikin ofis ɗin tana mai jin sanyi a ranta. Jin AAR ya saurare ta. Ruki ta ɗaga kai ta kalle ta jin ta buɗe ƙofar ofis ɗin. Fina bata kula Ruki ba har ta fice ma gaba ɗaya daga cikin ofis ɗin. Domin sai ta ji wannan zaman da Ruki ta yi a ofis ɗin AAR bai mata ba. Gan take yadda Ruki take da wannan kyau haka. Ƙila AAR bai ce yana son ta. Bayan fitarta daga ofis ɗin, Ruki ta jinjina kai a zuciyarta ta ce, "Wato mutumin nan ne ya raina wa hankali kenan ko? Ga Fina nan ta shiga ofis ɗinsa, kuma na tabbatar ba haka aiki ce ta kai ta ba, saboda babu wanda bai san Fina da son maza ba. Amma ita ko kiranta aka yi a waya idan ya ji ya dinga cewa tana waya da samari." Ta yi kwafa ta ce, "Wallahi ni ma sai na faɗa masa magana idan har ya ƙara cewa ina waya da samari." Wajen ƙarfe 5:20, Rukiya ta fara haɗa kayanta ga lokacin tashi yayi. AR ne fito daga cikin ofis ɗinsa yana kallon ta. Fuska ɗaure ce. "Waye ce ki bar wannan yarinya ta shigo min ofis?" Ruki ta kalle shi da mamaki ta ce, "Ikon Allah, ban gane me yasa na bari ta shigo ba. Dan ta shigo sai na ce kar ta shiga. Na sani ko kane kace ta zo din? Kaga malam, ni ban tambaye ka ba kamar yadda kake tambaya ta ba. Na sani ko budurwar ka ce? Kawai suka ki kan na zargi komai. Ai ba laifi ba ne dan budurwa ta zo ta kana wurinka." Ta faɗa tana kawar da kanta gefe. Domin wallahi ba ƙaramin dauriya ta ba wannan magana ta faɗa masa. AAR ya zawo ido waje cikin mamakin ta ce, "Ke, ni ke faɗa wannan maganar?" Ruki ta hare shi ta ce, "Ai ba ƙarya ne ba. Ko ba budurwar taka bace ba? Ba gashi ta shiga cikin ofis ɗinka ba, ina nan zaune ka bata izinin shiga? Na ga kun fi mintuna 10 a ciki, ina nan ina zaune. Me kuke yi to idan ba hira ba? Ko wani abin ta kawo maka wanda ya danganci aiki?" AR ya kanta a fusace ce, "Ni ke faɗa wa haka?" Ruki ta saurin matsawa baya tare da sa ihu kaɗan, domin wallahi ta ɗauka dukanta zai yi. Duk da haka bata yi shiru ba ta ce, "Ashe ba daɗi, ni rana ka ce min wani da DCP mun shiga cikin muna abin da muka ga dama." AR ya daka mata tsawa ya ce, "Ki min shiru, baki da kunya ko?" Ta je da kai gefe ya kwafa ya ce, "Ko babu inda zaki je sai ƙarfe 6 na faɗa miki." "Wallahi ba zan zauna ba." "To shikenan, ki fita ga hanya nan mu gani. Idan ma kin tafi ai zaki dawo gobe ko?" Ruki ta fara kukan ƙarya, ya tsaki ya koma cikin ofis ɗin yana jin zantukan Ruki da ta faɗa masa. Kama a lokacin take ƙara maimaita masa su.
Ita ko ganin ya bango ƙofa da ƙarfi, alamun ya jawo shin abin da ta faɗa masa, ya saka ta wata dariya har da riƙe ciki ta ce, "Ai ko yanzu ta rama ita ma." Da daddare tana kan kujera a falo tana chatting. Mama tana ɗaki, babu Asiya ma haka. Sai ta kaɗai. Message ɗin Hanan ne ya shigo wayarta. Ta ki dubawa. Sau huɗu kenan tana mata magana. Amma kuma babu wanda ta bata amsa a kai. Domin ta da Hanan ɗin ta bawa Amir nambar ta take jin haushinta. Domin yayi mugun takura mata. Kiran Hanan ne ya shigo wayarta, ta ki ɗagawa. Sai ta yi mata miss call biyu, a na ukun ne ta ɗaga, ta yi shiru. Hanan ta ce cikin damuwa, "Haba Ruki, don Allah ba za ki fahimce ni ba? Na faɗa miki wallahi Allah takura min shi yasa na bashi." Ruki ta yi tsaki ta ce, "Da ya takura miki ba za ki blocking ɗinsa ba? Wallahi kwata-kwata ban kawo hakan a raina ba, don Allah ki yi haƙuri. Ni babban takaici na ma yadda ya takura min da kira babu dare babu rana. To ki blocking ɗinsa mana." Sau nawa ina blocking ɗin nasa? Wallahi ko sau 10 zan yi blocking ɗinsa, sai ya saka wata number ya kira ni. Idan na blocking ɗinsa yanzu, to kafin an jima za ki ga ya kira ni da wata number. Kai, amma da naci yake. To amma ga shawara. Wace irin shawara? Hanan ta gyara zama kamar tana gabanta ta ce, "Wai dan Allah me yasa ba kya son Amir ne? Wallahi ni dai ban ga laifinsa ba. Yaro ɗan gata, ɗan gayu, ɗan masu kuɗi, wanda hutu da jin daɗi suka zauna a jikinsa. Haba sis, ya kamata a ce mun yi aure yanzu. Ke tunda kin samu ba sai a fara naki ba kafin ni ma Allah ya kawo min nawa na garin." Ruki ta ce, "Wannan ita ce shawarar taki?" "Eh," Hanan ta faɗa cikin zumuɗi. "To ki riƙe shawarar ki, bana so. Aure kuma lokaci ne. Amma ni wannan yaron bai daidai da zaɓi na ba. Idan kuma ke ya miki, to za ki iya kiransa ko daidaita." Hanan ta ce, "Kai Ruki, me kuma ya kawo wannan maganar? Amma wallahi ki yi tunani. Kuma wallahi kin san dai ba yaro ba ne ba, domin wallahi zai yi 30 years ko ma fiye da haka. To ni dai bai min ba, kuma ba zai taɓa yi min ba. Dan Allah ki yi tunani. Wallahi tausayin Amir nake ji, domin ya kamu da son ki ba kaɗan ba. Ai ka wanda ya fi son ka shine zaka samu jin daɗin da kake so a gidan aure." Ruki ta ja tsaki ta ce, "Ai ba dole a soyayya ko? Na ce ke ki je mana ku daidaita. Shine zan san kina tausayin nasa. Please Ruki, ki bar wannan magana anan dan Allah. Kin san dai Amir ya cancanta ya zama mijin aure ko?" Sai kuma ta yi wata dariya ta ce, "Wallahi kuma kun dace, ke ma kin sani." Ta rasa abin faɗa saboda takaici. Kawai sai ta yi tsaki ta kashe wayar. Tana jin zuciya tana ta farfasa. Lallai wallahi anan ta yi mugun raina mata hankali. Amma za ta yi maganin ta kwana-kwanan nan. Yau ya kasance 24 ga watan Efar, shekara ta 2025, wanda ya daidai da ranar Alhamis. A kuma yau za a koma zaman kotu kamar yadda aka sa. Kotun cike take da dandazon al'umma wanda suka zo daga wurare da dama, ciki kuwa har da mutanen garin Kaduna har ma da ƙauyukanta, domin zuwa kallo da sauran wannan shari'a. A haraba kotun mutane sai kai da kawowa suke yi. Daga bakin kotun wasu barista na hango su huɗu suna magana, wadda da dukkan alamu magana suke yi mai matuƙar muhimmanci. Iyalan sa Alhaji da Babaji Ali duk sun zo su ma suna tsatsaye a harabar kotun. Can na hango Hajiya Sa ita da Samira da wannan cousin sister ɗinsu mai suna Bahijja da wasu mata su biyu wanda ban san su wane ne ba. Amma na gane ɗaya ita ce ƙawar Hajiya Sa'a, wato Mansura. Duk idan ka kalli fuskokinsu, damuwa ce ƙarara a cikinta. Hajiya Sa'a gaba ɗaya ta gama susucewa. Dan gani take yi tunda sun ɗaukaka ƙara, Alhaji Sunusi ba zai zama gidan yari ba. A kuma tagin ɗinta yana fitowa zai sa a fito da Laɗe. Don ba ƙaramin kuɗi suka haɗa barista inda suka ɗauko ba, wanda zai kare su Alhaji Sunusi. Don babu laifi sun kashe maƙudan kuɗaɗe wajen samun wannan barista, wanda da wuya kiga an kada shi a shari'a. Tun daga Lagos suka yaye su har Kaduna. Jira kawai take ta ga shigowar motar da za a shigo da su Alhaji Sunusi. Suna wannan zaman, motar yayi Hanaf ta shigo cikin kotun. Don wannan karan Anti Mufida bata zo Kaduna ba. Yayi Tahi shi ma dai bai zo ba. Yana can wajen aikin su. Yayi Hanaf ya fito ya cikin kotun yana kallon Hajiya Sa'a da ke ta hange-hange. Ta ma kasa zama waje ɗaya. Kallo ɗaya mata ya ɗauke kansa ya shige wasu cikin kotun. Domin ita ma ba ƙaramin haushinta yake ji ba. Shigarsa babu jimawa mota AR ta shigo cikin kotun. Sai motar police da ke bayan su. Direba ya fakin motar, wani a cikin police ɗin ya diro da sauri, ya zo ya buɗe AR motar. Ya fito cikin shiga su ta uniform as usual. Sai wani baƙin gilas da ya saka a idonsa wanda ya bala'in yi masa kyau. Ruki da ke ɗaya side ɗin, ita ma fitowa ta yi. Sai take ita ma cikin uniform amma ta sa wata blue black ɗin a baya. Handbag ɗinta ce kaɗai a hannunta. Bayan ta fito, ta jingina jikin motar tana ƙare harabar kotun kallo, wanda mutane sai shigowa suke babu ƙaƙƙautawa. AAR barin wurin yayi. Waya ce kara a hannunsa, babu jima wasu barista suka fito daga cikin kotun suka nufi AAR. Ganinsu da inda suka yi fakin motarsu suka tsaya suna magana. Ita dai Ruki kallon Hajiya Sa'a kawai take yi, wacce ta kasa zama waje ɗaya. Ji take kamar ta yi mata kuka, saboda yadda ta rame ta wani susuce, babu wannan kwalliyar da suka gwalagwalan nan, sai wani hange-hange take ta rasa me take nema. Ruki tana nan tsaye, babu jimawa mota gidan prison ta danno kai cikin kotun.
Gabanta da bayan motar gandirobas ne da motar police guda ɗaya. Ai Hajiya Sabuwar irin zabura ta yi. Samira da cousin sister ɗinta suka riƙe ta. Motocin suna yin parking, gaba ɗaya police ɗin nan da gandirobas suka diddigo daga motocinsu. Suka nufi wacce su Alhaji Sunusi suke ciki gaba ɗaya suka zagaye ta. Aka buɗe bayan motar, take aka fito da su Alhaji Sunusi, wanda hannunsu ke sanye da ankwa. Ga kayan prisoners a jikinsu, blue sun yi wani irin baki da ramewa kamar me. Hajiya Sa'a da ke kallon motar tun lokacin da suka shigo har suka yi parking, idan tana kan motar. Hawaye kuwa sai ambaliya yake a saman fuskarta. Ta masu sauraro, ku tara da ni a zuwan kashi na gaba domin jin yadda wannan shari'a za ta kaya. Ko su Alhaji Sanusi suna yin fari? Inda dai ga barista ɗin da aka ɗauko musu cewa ba taɓa kare sha shari'a ba. Sannan kuma kuɗi suna aiki yanzu. Kafin zuwan kashi na gaban nake cewa assalamu alaikum.